Allah kai mana gafara. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya kyau da ƙarshen mu. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah kai mana gafara. Allah ya karɓa ayyukan mu. Allah ya karɓa azumin mu. Allah ya sa mu gama lafiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. To, tafiya dai tana tafiya, duniya ta ƙare. Wa izal quburu bu'sirat ko, lokacin da aka tada na cikin kabari, alƙiyama ta tsaya. Wa wufiyat kullu nafsin, kowa za a yi mar sakamakon ma amilat, abin da mutum ya aikata. In ka aikata alkhairi, za ka ga alkhairi. In ka aikata wani alkhairi, ya rage naka. To Allah yana gaya wa duniya gaba ɗaya, wufiyat kullu nafsin ma amilat. Ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi alkhairi, za ka gani rannan. Ka yi sharri, ka yi ƙage, ka yi zalunci, ka yi shirka, shi ma a wannan rana ta alƙiyama za ka gani. Wa huwa alam bima yaf'aluna, Allah ne mafi sanin ayyukan da bayi suka aikata. To wannan a nan duniya za ka yi ƙoƙari ka yawaita istighfari, ka yawaita istighfari tsakaninka da Allah, domin idan mutuwarka ta zo, idan kai dace da rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala, shi kenan sai ka samu kyakkyawan mutuwa. Allah ka arzuta mu da khatimatu sa'ada. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Na'am.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم، ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم، يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Yana da kyau wanda kuke duba Alƙur'ani ku dinga sa wata alama, ko da mutum ya je gida ya samu Alƙur'ani da aka fassara shi da Hausa, ya dinga gane fassarar waɗannan ayoyi, saboda za su taimaka ma wajen kyautata tsakaninka da Allah, za su kyautata ma wajen tsoron Ubangiji. Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasiqa allazina kafaru ila jahannama zumaran, za a ingiza waɗanda ba su yi imani ba zuwa wutar jahannama zumaran, jama'a jama'a, wannan jama'a sun wuce, wannan jama'a sun wuce. Ita kanta jahannama fa, Allah yana tambaye ta, kin halim talati jahannama, kin cika? Wata kula hal min mazidin, sai da ce Allah akwai ƙari. Amma aljanna ba ta cika. To abin da ya kawo wannan duka rashin istighfari da yin munanan ayyuka.
Shine za a ingiza mutane ingizawa. Watakila idan ka je bakin kurkuku ko kotu, ko kuma ka je mayanka, ka je mayanka, da da ne ana zuba shanu cikin taragu, amma yanzu ga ana zuba shanu a cikin mota, ko da ta kasuwar ƙauye ce, yadda ake kora dabbobi ana a hargitse suna shiga cikin mota ko jirgin ƙasa ko na guri dai haka, don inda za a je a yanka su. To za a ingiza ƙeyar waɗanda suka yi mursisi a nan duniya. Kana ganin kai saurayi ne, kana nishaɗi, yanzu ne kake yadda za ka saba wa Allah. Kuma shaidan ya dinga gaya ma, in ka saba wa Allah fa, da kayi azumin Ashura an gafarta ma. Shaidan ne zai gaya ma, in kana saba wa Allah, da kayi azumin ranar Arfa fa an yafe maka. Dan Lailatul Qadari, da kayi sallah raka'a biyu Allah ya yafe ma. A'a, Allah ba abokin wasa ba ne. Ba fa lalle ne kai ibada ya karɓa ba, sai ya so. Wa ma tasha'una illa insha Allah, sai ya so zai karɓa. Ai Allah la yarju sawaban kuma wala yabi qalb. Me zai da ladanka? Kuma in ya kai ka wuta, ya za ka yi? Bai rage shi ba. Sai ma ƙirƙira su hatta idza ja'uha, har idan suka zo nan ga wutar jahannam, futihat abwabuha, sai a buɗe ƙofofin wuta. Wa qala lahum hazanatuha, mala'ikun da suke gadin wuta sai su ce da 'yan wuta, alam yatikum rusulun minkum, Allah bai aiko da annabi ba ko annabawa don su yi muku gargaɗi, su karanta muku ayoyin Alƙur'ani, wa yunziru da kulli qa'imukum haza, su tsoratar da ku cewa ku yi hattara da wannan ranar ta alƙiyama. Mu dawo suratul Tabara. Alam yatikum nazirun qalu bala ko qad ja'ana mi nazirun fakazzabna ko wa qulna mi ma dalla. To da ko waccan ka hada da wannan. Wannan mala'iku ce musu, alam yatikum rusulun minkum, manzo bai zo muku ba daga Allah, manzannin Allah, yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin Ubangijinku. To ai Annabi Muhammad ya ɗauke wa dukkanin annabawa, tunda shi ya zo, la nufarriqu baina ahadin minhum. Wa yanzuru da kulli qa'imukum haza, suna tsoratar da ku wannan ranar ta alkiyama. Dama ku yi hattara, ku yi hattara, to ga kiyama ta tsaya. Kalu, sai ya mutu ce bala, sun zo, walakin haqqat kalimatul azabi, kalmar Allah ta shiga wuta ta tabbata a wannan rana alal kafirina, bisa kafirai. To kafirai za su shiga wuta, za su zauna cikin wuta har abada. Amma masallata, mai sallah mai saɓo, mai sallah mai saɓo zai shiga wuta a ƙona shi gwargwadon laifin da ya yi a duniya bai tuba ba, amma ba zai dawwama ba. Wanda yake da imani kwatankwacin ƙwayar zarra ba zai dawwama a cikin wuta ba. Akwai ceto na Annabi Muhammad, man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Akwai ceto na bayin Allah. A bayin Allah ba irin shakiyan waliyan yanzu ba, 'yan damfara. Mutum ya dinga cewa shi wali ne, shi na Allah ne, ka kawo masa kaza da kaza, in alƙiyama ta tsaya, in an ce ka tafi ka riƙe shi. Maƙaryaci ne wannan, ƙarya yake yi. Wallahi ko matarsa ba zai wa komai ba balle kai. Ƙarya yake yi, shi ma ta kansa yake yi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ba abun wasa ba ne. Kuma kar ka yi wa manzo Allah shishigi. A nan duniya Manzo Allah ya nuna sahabbansa 'yan aljanna tun daga nan duniya. Ko mai ko da za su yi sabo sai sun shiga aljanna, balle ma ba za su yi ba. An nuna waɗansu guda 10 zaɓaɓɓu, asharatul mubashirin bil janna. Amma wani yanzu ya ce ma a birnin Kano ko a Sokoto ko a Borno ko Adamawa ko Iko ko Osun ko Ogun ko Abiriba ko Okigwe, wani ya ce ma shi zai kai ka gidan aljanna, ƙarya yake yi. Wallahi aikinka, saboda Annabi ya ce da sahabai na zaune, ice dukkanin kunan gaba ɗaya ba mai shiga aljanna sai da rahamar Allah. To sahabbai suna so a samu bakauye ya shigo, saboda zai wa Annabi tambayar da 'yan binni ba za su iya ba. Ice dukkaninmu nan ba mai shiga aljanna sai da rahamar Allah. Sai wani ya ce, ya Rasulullahi, har kai? Annabi ya ce, wala ana illa an yatagammada lillahi bi rahmatihi, ni ma rahamar Allah nake nema. In Annabi ya faɗi wannan, kai kuma fa? Shikenan, inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allah ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. An gama mar. Amma duk da haka tashi yake yi tsayuwar dare. Annabi ina nafila har kafarsa ta kumbura. Sai da Aisha ta ce, ya Rasulullahi, ba za ka yi kwanciyar ka huta ba? Allah ya ma gafara. Ya ce, Aisha, da Allah ya man gafara, ba zan zama bawa mai godiya ba sai in zama bawa mai bacci? Ai bawa mai godiya nake son yi. Wata rana suna kwance da sai da Aisha, manzala sai tashi cikin dare, sai zare jikinsa a hankali, sai ya fita. Ashe tana ganinsa. Sai ita ma ta tashi, tana bin duhunsa, tana bin hasken, tana bin hasken, har zuwa makabartar Baki'a ta nan Madina. Saboda haka sai ya shiga, sai ta dawo, sai ta zo ta kwanta. Da ya dawo sai ce, Aisha, bayan na tashi aikin yi wani abu gwarce ƙwarai ya Rasulullahi. Ya ce, kina tsammanin na je gurin yan wanki ne? Ce mala'ika Jibril ne ya roƙi, ya ce Ubangiji ya ce in je makabartar Baƙi an nema musu gafara, shine na je ne musu addu'a na dawo. To wannan makabarta ta Madina fa sunanta ma makabartar 'yan aljanna. Amma ka san abin mamaki, wata rana Annabi ya je angoyin da yake zama da yamma kafin rana ta faɗi, ya taho da wani sahabinsa, suna tafiya suna tafiya, sai sahabin ya ji Annabi na cewa tur da kai, tur da kai, tur da kai. Wannan sahabin sai ya ja baya, sai Annabi ya ce ma taho mana. Ya ce, ya Rasulullahi, na ji kana cewa tur da ni, tur da ni, tur da ni, tur da ni. Sai ce, ba da kai nake ba, wane ne ya ɓoye wani bargo na ganima bai fito da shi an raba ba, shi ne yanzu Allah ya mayar masa da bargon na wuta ake mara azaba. Sahabi ne, ya fi ka daraja, amma Annabi ya ji ana mara azaba, bargo ya ɓoye. Kayan amana da aka baka nawa ka ɓoye, nawa ka ci amanar, nawa kai kaza, nawa kai kaza, nawa kai kaza. Ya kamata mu yi hattara, kar wani ya zo ya birge ke ce ka bashi kuɗi ko ka yi masa kaza, ka yi mar hidima, ranar kiyama ba abin da Allah zai maka, shi ya zai tsaya ma a gurin Allah. Wallahi ba manzo Allah bai taba gaya ma wani mutum cikin sahabbansa cewa tafi ka je ka yi abin da ka ga dama zan tsaya maka. Babu. Ka yi aiki, qul i'malu fa sayarallahu amalakum. Ku tafi ku je ku yi aiki kawai, Allah da manzon za su ga aikin da kuke, mammune ma za su ga aikin. To shine wa yanzuruna kullu qa'im kuma za ku qalu bala, suka ce mun gani. Manzo Allah ya zo mana, walakin haqqat kalimatul azab alal kafirina. Tabbas azaba yau ta tabbata ta Allah ga kafirai, su ne masu dawwama. Amma waɗanda ba za su dawwama ba, masallata, wutar tana ƙone su, amma ban da guraren alwala.
Idan manzo Allah yana gidan aljanna zai ji kukan 'yan wuta. To amma ya za ka yi mamaki, an ce za a ji kukan 'yan wuta, kuma wutan nan an ce girman dabino da za a zo da ita duniya sai ta toye duniya. Ai kuna ganin makamai na nukiliya yadda bama bamai suke girgiza gari su kona gari, ɗan ƙanƙanin wani abu ne haka ɗan kaɗan. To ai kana kallon talabijin, kana kallon talabijin, akwai wani abu a hannunka ana ce masa remote. In kana son yanzu Makka, kana tabawa sai ka ga Makka, ga Ka'aba ana dawafi, kuma wannan mutanen su ne. Idan aka zuƙo za ka iya gane wannan gawa na ma haka a masallacin Annabi. A kana buƙatar Amurka sai ka danna wani abu sai ka zuƙo Amurka, kuma live yanzu ana bal ko ana kaza, an ci bal ko an ci bal ko bal kaza, duk za ka gani. To ɗan aljanna yana ganin ɗan wuta a satellite, ɗan wuta yana ganin ɗan aljanna da nasin Alƙur'ani. Sai dai lokacin da Annabi ya fassara ayar, waɗannan abubuwan zamanin ba su zo ba. Wana da ashabul nari ashabul jannati ko an afidu alaina min alma'i aw mimma razaqakumullah. Yan wuta suna hangen yan aljanna a cikin wani abu kamar yanayin talabijin. Yan aljanna, ku dan zubo mana wani abu na aljanna ko abin da Allah ya arzuta ku na daga abincin aljanna. Ƙalu, sai yan aljanna ce da yan wuta, inna Allah haramahuma alal kafirina. Allah ya haramta wannan abincin na aljanna ga kafirai. Kaga shi sun ga juna. Sannan ɗan aljanna da abokinsa ɗan aljanna, idan alƙiyama ta tsaya, ɗan aljanna yana cewa da abokinsa ɗan aljanna, wani e, oh, Allah ya rufa mana asiri da ba mu yi abota da wani ba, ka ga mu yanzu ga mu a gidan ni'ima, Allah ya yi mana gafara. Sai ya ce, aiko ni inni kana li qarinu, ina da wani aboki a duniya da yake ce min ba alƙiyama ba kaza. Ya ƙulu ayin naka lamil musaddiqina, yana cewa yanzu ka yadda za a tada alƙiyama, ka yadda akwai aljanna, ka yadda akwai wuta? Sai ce mu leƙa ko za mu gan shi. Faɓɓala'a, sai su leƙa wuta, wannan za ka gani galau. Sai ya leƙa, fara'ahu fi sawa'il jahim, sai ga wannan abokin nasa a tsakiyar wutar jahannama, amma babu tiririn. Ai yanzu kai ma kana da talabijin, in ka buɗe kana kallo, idan ana gobara cikin talabijin ko ana cin abinci, za ka iya ci? Sai da ka ce ga abinci har yana tiriri, ga wuta tana ci, amma a talabijin za ta ƙona ma ɗaki. To shi ma ɗan aljanna ba zai ɗin wutar ba, shi kuma ɗan wutar ba zai ji sanyin aljanna ba. Sai ce wallahi in kirta la turdin, oh wani kaɗan yarge ka da ni a duniya. In kidta la turdin wala la ni rabbi, ba dan ni'imar Allah da ya mun ba da ina tare da kai yanzu. Wannan fa za a yi. Kuma akwai al-akhillau malam yawm izin me ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqina. Al-akhillau, zo mu tafi shan giya, zo mu je lalata, zo mu je cuta, zo mu je kaza, zo mu je kaza. Allah ya ce ba'dhum li ba'dhin aduwwun. Ranar kiyama abokan gaba za su zama. Wane ya Allah ya tsine maka, ce kai ma Allah ya tsine maka, kai ka da ni, ce da na jaka ai na nuna maka duniya shi yasa ka biyo ni, ba haka kawai na da kai ba. To ai ga Iblis, kai kuma shedan, Allah ya tsine ma. Sai ce a kun ƙara da mace ni tsinan ne. Ce fala ta lumuni wulumu anfusakum. Ka ganni a gidanku, ƙawata maka na yi, nace ba kiyama ba hisabi, in ka shiga kabari ba tashi, ka tafi kenan. Duk wannan na ƙawata ma, Amma baka gani a gidanku ba. Fala talumuni wa lumu anfusakum, kar ku zarge ni, ku zargi kanku. Yau ma ana bisrikum ko ni ba zan taimake ku ba, kuma ba za ku taimake ni ba. Mu haƙura kurin mu zauna a wuta. Magana ta ƙare. To wannan Allah yana gwada mana cikin waɗannan ayoyi masu albarka, mu hattara, mu hattara, mu hattara, kada mu dinga bauta wa Allah sai cikin azumi. Na ga wani abu na masu wasan kwaikwayo, ban ji daɗi ba, kuma na yi musu addu'an alheri. Don in ka ga ɗan uwanka, gemun ɗan uwanka ya kama wuta, kafin ka shafa wa naka ruwa ka shemar, tunda kai wutar bata kama ka ba, ka shemar. ‘Yan uwanmu ne musulmai, maza da mata, cikin Ramadanan nan, saboda wani ɗan abin duniya, la yusmin wa la yughni min ju'in. Ɗan wani babban mutum ne ya kai ziyara, musulmai suka taru malam, ana nishaɗi, ana sharholiya, kai ka ce ba masallata ba ne, kai ka ce ba cikin watan azumin Ramadanu ba ne. To annabi ya ce a gaya ma, annabi ya ce a gaya maka, babu ruwan Allah da ƙishirwarka da yunwarka. Idan ka kuskura za ka yi wa Allah fito na fito da saɓo a wata mai albarka, wallahi Allah yana iya rusa aikinka gaba ɗaya. Wa ma zalika ala Allah bi azizin. Wannan mai sauƙi ne a gurin Allah, wallahi mai sauƙi ne a gurin Allah ya rusa ibadarka. Kai sallar ya ce baya so, ai bai aiko maka cewa an karɓa ba. Shi yasa har yanzu ba wanda zai ce ma ga ɗan wuta ga ɗan aljanna, babu wannan. Sai a bari sai naqatu Salihu ta fito, kuma za ta fito nan gaba. Wata taguwa ce za ta ɓullo a Makka, a Makka za ta fito, duniya ta jagule, za ta dinga tambarin ɗan wuta da tambarin ɗan aljanna. Sai ta kai gari ya waye, ka zo kasuwa, ce ɗan aljanna nawa wannan, ce ɗan wuta naira 10. Duk kun san kanku, magana ta ƙare. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na'am.
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Qila dukhulu abwab jahannama. Sai a gaya musu bayan an yi hisabi, bayan ce za a yi hisabi ba, akwai hisabi. Hisabi kai hattara, kana yin ibada, ga karatun Alƙur'ani, ga salati, ga kuma cuta. To, ya za ka yi? Mu da wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake ce akwai mutane guda uku ranar alkiyama su ake fara ƙonawa a tura su cikin jahannama don kowa ma ita kansa. Za a zo da mai yaƙi wanda ya mutu a gurin yaƙi. Ka dai sun a ƙa'ida a zahiri wanda ya mutu a gurin yaƙi ya zama shahidi ko? To shi wannan ba a shahidin ya mutu ba. Za a zo da mai yaƙi, Allah ce ƙarfin da na baka ya ka taimaki addini? Ce Ubangiji na yi yaƙi, na kashe biyu, na uku, na kashe kafirai kaza. Allah ce ƙarya kake, ba dan ni kake yi ba, kana jarumta ne dan in an koma gida cewa na jarumi. To ita riya, aiki ba dan Allah ba shine riya, dan a faɗa. Haka ka sa hannu za ka ɗauko naira 10 ka ba almajiri sadaka, sai ka gana ta kallon ka, sai ka ɗauko 100, to taran ta zama riya, gara ma kar ka yi. Ba da goman wa man ya'mal misqala zarratin ta yi aiki khairan yarahu. Wannan 100 da ka bayar don a gani, to Allah sai ya ce maka an gani kuma an faɗa, an faɗa lalle ka yi sadaka naira 100, to tafi karɓi ladan wajen waɗanda ka yi don su gani. To za shi wannan mai yaƙi za a ce yana yaƙi ne ba don Allah ba, don a faɗa. To sannan sai a zo da kuma mai karatun Alƙur'ani, mai fa karatun Ƙur'ani. Allah ce Qur'ani da na baka yaya? Insha Allah na karanta Qur'ani tsakiyar dare da gefen rana, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Allah ya ce dan wa kake? Ce Allah dan kai nake. Allah ce ƙarya kake, ba dan ni kake ba. Kana karatun Alƙur'ani ne, kana ba da ilimi, kana kaza don a ce maka ƙari'u, mai karatu. To sun gaya ma a duniya, tafi uwarka jahannama la zulmar yawa. Yanzu akwai wanda zai tashi ya iya tahajjudi saboda hafizi ne. Za a yi tahajjudi cikin dare, ya haddace Ƙur'ani, ya taho yana burga, ana biyo shi a baya, ina jiji da kai, ina kaɗa kafaɗa. Ayya kai, malaman da ba haka suka yi ba, lallabawa suke, ba sa so ma a gansu, sai dai a ji murya Allahu akbar ta tashi. Amma ka biyo shi a baya, ina bai da ba, kar ka sa girman kai. To yanzu gaba ɗaya ma mafi yawa yanzu har ma da 'yan sanda, 'yan sanda na sosai ma wasu malamai suke yawo, har da masu kwat da turoza, wani ma sa bakin gilas ina bayan malami, malami wai ina muzurai, ina wani haka, kai ka ce gwamna ne a zaune ko shugaban kasa ko minista. A'a, malami ne fa, malami ne mai shiryarwa, kuma ya to a bishi, kuma ran da ba wannan mutanen sai ji bai ji daɗi ba, sun tarwatse sun bashi. Allah ce karatu da kai, Allah na tsaya da karatu ana allail wa tsarafin nahari, tsakiyar dare da gefen rana na yi karatu, na yi kaza. Allah ya ce ba dan ni kake ba, ƙarya kake yi, kana yi ne don a ce ma ka iya karatu. To sun gaya ma tafi uwarka hawiya jahannama la zulmar yauma. An gaya mai yaƙi, an gaya wa mai karatu, saura alhaji mai ba da kuɗi, amma ba don Allah ba. Wannan kuma a zo da shi, shi kuma dukiyar da na baka ya kai? Allah na ciyar da ita safiya da marece, dama da hagu, na ba da kaza, na ba da kaza. Allah ce ba dan ni kake ba, ƙarya kake yi, kana yin kyauta ne don a ce ka iya, kai mai baiwa ne dama da hagun, tafi uwarka hawiya jahannama la zulmar yauma. To ɗan uwa, mu yi hatara, duk abin da za ka yi kai don Allah, komai za ka yi kai don Allah. Ko sallah za ka yi a masallaci, sai wani babban mutum ya shigo sai ka canza murya, shikenan riya ta shiga, riya ta shiga. Ko karatu kake yi sai wani ya shigo, babban mutum ne, sai ka canza salo saboda wannan, riya ta shiga. Ka miƙe ka yi abinka don girman Allah, ka huta kenan. A ce ku shiga ya wasiƙa lazina mai
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Sura za tana so ta ƙare, ana so a ja hankalin mai sauraro. An gaya maka za a ingiza shakiyai zuwa wutar jahannama. To sai aka dawo don hankalinka ya kwanta, kai masallaci, ka yi abinka don Allah, ka yi ibada don Allah, ka yi sadaka don Allah, ka yi karatun ƙur'ani don Allah, ka karantar don Allah. Wasiƙar lazina taqaw rabbahum ila aljannati zumaran. Za kuma a raka wancan an ingiza su, waɗannan kuma masu yin sallah don Allah an musu lakiya. Amma ba ca za a yi wane ga gidanka can na a'a. Yanzu nan dukkanin mu nan kowa ya san inda zai je ya kwanta. Kowa a nan, ko ba ka da gida dai, ko a wani guri dai kake bacci, ka san wajen kwanciyarka. To ranar kiyama dan aljanna ba sai an nuna mar ba, Allah zai ce tafi kawai, kawai sai dai ka tafi kawai. Yan mata suna maka maraba, Tijjani Bala, Tijjani Bala, Tijjani Bala, Tijjani Bala. Ha, To kai ma ba shi kenan ba? Ai Allah ka arzuta mu. Kaga da zana magana wuta kowa ya shiru, kaga za a yi magana aljanna kowa ya waƙi baki. Allah ka arzuta mu da ita. Eh, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Allah ka mana gafara, Allah ka kiyaye mu azabar wuta. Manzo Allah ya ce kullum idan kai sallah ta magariba, in kai sallah asuba, ka ce Allahumma ajirni min azaban nari, Allahumma ajirni min azaban nari, Allahumma ajirni min azaban nari, so bakwai. In Allah ya yarda wuta za ta dinga neman tsari da kai, Allah kar ka kawo min shi nan. Kullum in kai sallah, Allah ka kiyaye ni azabar wuta. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min fitnatil mahaya wal mamati wa a'udhu bika min fitnatil masihid dajjal. To kaga a nan sai Allah ya ce wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Za a raka waɗanda suka ji tsoron Allah zuwa aljanna jama'a jama'a, hatta iza ja'uha, har idan suka zo dab da aljanna, wa futiyar abwabuha, sai a buɗe ƙofofin gidan aljanna. Wa qala lahum hazanatuha, sai mala'ikun da suke gadin aljanna ce salamun alaikum, maraba da zuwan ku, marhaban, fadkhulu khalidina, ku shiga kuna masu dawwama cikin gidan aljanna. Idan 'yan aljanna suna aljanna, 'yan wuta suna wuta, sai a zo da na yi mana maganar ceto ɗazu ban ƙarasa ba. Mala'ika Jibril zai ce ya Rasulullahi, ka riski al'ummarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yi wa Allah sujada, yi wa Allah kirari. Allah ce Muhammadu, daga kanka, me kake so in baka? Wala sawfa yu'dika rabbuka. Allah ya ce zan baka sai ka yadda. Ce Ubangiji ceto. Sai ce a buɗe wutar, a buɗe. Annabi ya ce ku fito. Wannan sun riga sun gama ƙonewa, akwai na filin alƙiyama ya yi ya gama. Wannan suna cikin wutar ana ƙona su don laifukansu. Annabi ya ce su fito, su fito, su fito, su fito. Su ake cewa jahannamiyuna, sun ƙone amma akwai alamar sun ɗan sha wuya. Sai su je wata ƙorama su yi wanka, sai su dawo garau. To kuma dai ba zai wuce ɗan mintuna ba ko ƙifta ido an share wannan abin, kuma sun zama daidai da kowa gidan aljanna. Annabi ya gaya mana sallallahu alaihi wasallama, idan alƙiyama ta tsaya za a zo da talaka wanda ya wahala, ya sha wuya, ya sha wuya, ya sha wuya, ya sha wuya a duniya, amma yana bin Allah. Sai Allah ce ku tsoma shi gidan aljanna tsomawa. Sai a tsoma mutum gidan aljanna. Sai Allah ya ce a tambaye shi, ka taɓa shan wahala ku a rayuwarka? Ya ce ni ai tun da nake ban taɓa ganin wata wahala ba, dan jin daɗin wannan tsomin na gidan aljanna. Sai a zo da shaki wanda ya yi shegantakarsa a duniya ya cashe. Shakiya ta yi shegantakarta a duniya ta cashe, ta yi abin da ranta yake so. Sai a tsoma shi a gidan wuta, nan ba abin da bai da shi. Sai a tsoma shi a gidan wuta tsomawa. Sai a ɗan daga shi a ce yaya, ka taba jin wahala kuwa? Ka taba jin daɗi? Ya ce ni tun da nake a duniya ni ban taba jin daɗi ba ma sai yau. Har yau ɗin nan ma da can ma ban ji daɗi ba, yau ma ban ji daɗin ba. Duk wancan daɗin da ya ji ya wuce, wancan duk wahalar da ya sha ta wuce. To mai ta addu'a yan uwa, Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Allah ka kyauta ƙarshen mu cikin dukkanin al'amura. Allah ka tserar da mu daga azabar wuta da musibar kabari da wulaƙancin lahira. Allah kar ka wulaƙanta mu. Allahu akbar. Allah ya ce za a kora su fadkhuluha khalidin, ku shiga cikin gidan aljanna za ku dawoma har abada. To annan ne za a zo da mutuwa kamar rago, sai a tsaye da ita. Yan wuta kun san wannan, sai ai mutuwa ce.
Yan aljanna, kun san wannan ai mutuwa ce. Sai Allah ya ce a yanka ta tsakanin aljanna da wuta, sai a yanka ta. Sai Allah ya ce yan aljanna khuludan bila mautin, yan wuta khuludan bila mautin. Yan aljanna dawama har abada ba mutuwa, ba fita ba mutuwa. Yan wuta khalidin fiha abada. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu don albarka annabi Muhammad. Na'am.
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Sura za ta kare an jawo hankalin masallaci ya yi ƙoƙarin yin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai masa marhaban. Mu kiyaye abin da za mu yi wa Allah fito na fito. A'a, ba a ce ba za ka yi saɓo ba, tunda akwai zuciya, akwai shaidan, amma istighfari shine magani. In saɓo ya zama ciwo, to astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, to ta zama magani. In ka yi zazzaɓi ka je wajen likita ya baka magani ya ce ka sha da safe da yamma, in kai kwana 3 baka ji sauƙi ba, tuntuɓi likita. To ai likita shine istighfari. Allah na tuba, sai Allah ce na yafe maka. Kaga nan dama ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. A nan dama na kaima, a nan haguna kaima, muna tare da mala'iku. Wannan mala'ika ina rubuta maka lada, wannan mala'ika ina rubuta maka laifi. Idan ka yi lada, mala'ikan dama a gurguje zai rubuta maka ladan. Na hagun idan ka yi laifi sai ya shawara da na dama, kaga ya yi laifi, sai ce bashi ko zai tuba. Aƙalla sai ka yi zunubi ɗaya, biyu ko uku zuwa nawa, ce to a rubuta ma. To da ka yi lada ɗaya kuma sai a share maka wancan laifukan, a tabbatar ma da ladanka cikin fayil ɗinka na alkhairi. To mu yi ƙoƙari ‘yan uwa. Wa ƙalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu. ‘Yan aljanna, an shiga aljanna, me suke cewa? Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Mutum ya gan shi a gidan aljanna, Allah ya ba shi komai, ga ni'imar aljanna, babu tsufa, babu mutuwa, babu tsadda yau, ba face majina, mace ba ɗaukar ciki, babu jinin haila, babu yaji. To gidan aljanna komai kake so gashi nan, ba a fitsari, ba a kashi. Duk abin da za ka ci a aljanna na marmari ne, ba na yunwa ba, don ba a yunwa. Tun ma da ka sha ruwan alkausara, kishirwa ta gama. Inna a'bainaka alkausara fasalli li rabbika inna shani'aka. Magana ta ƙare. Gidan aljanna duk abin da kake buƙata sai ka gan shi, ba wanda zai kawo ba, a'a, ganinsa za ka yi na kumfai kuni ne, Allah ne zai baka. Allah ya ba mutanen Annabi Isa alaihi salam salwa ko suka ce hal yastadi rabbuka ko an yanzila lana mai ma'idatan min samai, qalu me qalu taqullaha wa qala Isa Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan ko min takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan marka warzuquna Anta khairu.
من السماء لأولنا وآية أنت خير الرازقين.
Wa Allah ma ya bayar a nan duniya, balle kuma a lahira. Allah ka ba mu don albarka annabi. Sai alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu. Dama mun yadda da kalmar Allah ya gaya mana ta hannun Annabi Muhammad, akwai wannan rana, gashi mun ganta. Wa wasanal ardal natabawu min aljannati haythu nasha. Allah ya ba mu aljanna gashi duk inda muke so. Kuma an ce yan aljanna suna haɗuwa Kuma duk wanda kake nema a aljanna, in dai yana nan saboda haɗuwar ku ta duniya, ina wane, sai Allah ya nuna magashi. Kuma wanda za ana ma fi sudurihim min gillin, babu kulli a lahira. Ka auri matata, na auri matarka, ka fi ni ciniki a kasuwa, na fi ka ciniki a kasuwa, mun yi kaza da babu duk wannan. In kun shiga aljanna, Allah ya wanke. Shi yasa muke ta addu'a 'yan siyasa su ɗauki gabar siyasa gaba ce ta wasan kwaikwayo, ba gaba ta sosai ba. Gaba ce kamar ta dambe, sai an gaisa kafin a fara. Wanda ya bige wani shi ne ya ci, amma ba gaba ake ba. To ka ɗaukan ka kai ɗan siyasa, a'a, rigima da muke da waccan siyasa da wannan, a'a, rigima ce kawai ta siyasa, amma a zuciyarmu muna nan muna cikin ƙarƙashin tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Fa ni'ma ajrul amilina. Allah ya ce madalla, madalla da ladan masu yin aiki dan Allah. Alƙiyama ta tsaya. Da nan a duniya kana jin labarin mala'iku, bai yau za ka ga mala'iku ranar kiyama yaya suke.
وترى الملائكة حافين من حول العرش، من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Wataral mala'ikata hafina min haulil arshi. Allah ya ce Muhammad, za ga mala'iku suna ta tasbihi nan ga al'arshin Allah, suna tsarkake Allah, suna gode mar. Wa qudiya bainahum, Allah ya hukunci tsakanin halitta, duk an gama a filin alƙiyama. Kowa kowa dama alƙiyama in ta tsaya za ka ga duniya gaba ɗaya. To ai ba duniyar ma an gama da ita, a'a, inda ƙasar safsafan ko la tara fiha iwajan wala amta, ba tudu ba kwari. A lokacin yawma izin yattabi'una da'iya la iwaja la wa khashi'atil aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa. Allah gafarta mana, Allah sarki, Allah gafarta mana. Wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Sura ta ƙare. Kuskuren da muka yi ciki, Allah ka gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ikon faɗin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu yi aiki da abinda surar ta karantar da mu. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Harufa ne guda biyu, ha da mi, ha mim. Allah ne san abin da yake nufi da wannan, amma da yawa wasu malamai suna fassarawa. To mu yan ABCD mun haƙura, mun tsaya a haka. Tanzilul kitabi, littafi ne wanda ya sauka, Allah ya saukarwa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, minallahi al-aziz al-alim, daga Allah mabuwayi masani, masanin komai. Wannan Alƙur'ani ba abun wasa ba ne. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, Allah ce da za mu saukar da wannan Qur'ani akan dutse, ba ga mutum ba, la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Alqur'ani ba abun wasa ba ne. Na'am.
غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير.
Wannan sura ta zo da daɗi. Gafirin zambi, Allah mai gafarta zunubai ne ga mai cewa la ilaha illallah. Wa qabilit taubi, Allah mai karɓan tuba ne ga mai cewa la ilaha illallah. Shadidul iqabi, Allah mai tsananin uquba ne ga wanda baya cewa la ilaha illallah. A daure yan uwa, a yawaita istighfari, Annabi Musa alaihi salam ya faye istighfari har matsayin da Allah ya bashi. Yace rabbi gifirli wa li akhi wa adkhilna fi rahmatika wa anta arhamur rahimina. Suratul A'raf. Annabi Musa ya roki Allah gafara, ya roki Allah gafara, yace Allah, da ni da ɗan uwana Annabi Haruna, Allah kai mana gafara. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu. To kai ma ka yi ƙoƙari wajen neman gafarar. Kuma duk da wannan Allah ya gaya annabi, khuz min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum biha, ko tudahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salawataka sakanan lahum. Allah ya umarci manzon Allah ya roƙa mana gafara, kuma ya yi ɗin, kuma Allah ya mana gafara. Allah ya ce alam ya alamu, mutane ba su sani ba, annallahu huwa yaqbalu tawbata an ibadihi, Allah ne mai karɓar tuba ga bayansa, wa ya khudhu sadaqat, kuma yana karɓar sadaka, wa anna Allah huwa tawwabur rahim, Allah kuma shine mai karɓar tuba, Allah kuma mai jin ƙai. Allah ka karɓi tubanmu, Allah ka ji kanmu saboda alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi Hud alaihi salam ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, istaghfiru rabbakum, ku nemi Allah ya muku gafara, summa tubu ilaihi, sannan ku tuba, yursilis sama alaikum midraran, Allah zai ba ku ruwa mai kwaranya daga sama mai ƙarfi, wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum, ya ƙara muku ƙarfi akan ƙarfin ku na imani. Wala tatawallaw mujrimina, kada ku juya baya kuna masu kaucewa Ubangiji. Annabi Salihu alaihi salam ya ce fastaghfiruhu summa tubu ilaihi inna rabbi qaribun mujibun. Suratu Hudu. Annabi Salihu ya ce da mutanensa, ku roƙi Allah gafara, ku tuba ga Allah, Ubangiji na makusanci ne mai amsa addu'ar wanda ya tuba. Annabi Shu'aibu alaihi salam ya ce wastaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi, ku roƙi Allah gafara, ku tuba, ku bar saɓo, ku dawo ga Allah, inna rabbi rahimun wadudun, tahir Ubangiji na tabbas mai gafara ne masoyi ga bayinsa. Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalamu yace rabbana gafirli wa liwalidayya, Allah ka yi min gafara, Allah ka yi wa iyayena gafara, yau mai umur hisab, ranar da alƙiyama za ta tsaya, ranar da ake hisabi. Annabi Adamu fa, wancan surati Ibrahim, wasa Adamu rabbahu fagawa summa jtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Suratu Daha. Annabi Adamu ya ce ya saba wa umarnin Allah, Allah ya zaɓe shi, ya karɓi tubansa kuma ya shirye shi. Allah ka karɓi tubanmu, Allah ka shirye mu don alfarman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana. To, na'am.
ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد.
Na rage maka shadidul iqab ko dhil dauli. La ilaha illahu, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Ilaihil masir, duk makoma gaba ɗaya ga Allah take. Wata rana yanzu duk ba mu da ai ba mu ko sai wasu sun tafi ko kuma muka zo nan gaba ba. Allah ya sa mu cika da imani. Na'am. Ma yujadilu fi ayatin lahi ko ba kowa yake jayayya ba cikin ayoyin Allah illa allazina kafaru, sai wanda suka kafarta. Fala ya garurka taqallubuhum fil biladi. Allah yana gaya wa duniya, ya gaya wa annabi Muhammadu, kada ruɗin duniya kai mai sauraro, kada ruɗin duniya, wane ya yi kuɗi, wane ya iya kaza, wane ya iya kaza, wance ta yi kuɗi, wance ta iya kaza, wane ya iya kaza, su wane sun yi kaza. Allah ya ce a'a, fala ya garurka taqallubuhum fil bilad, kada yawan shige da fice Su je wannan ƙasa su dawo, su tafi wannan ƙasa su dawo. Ƙyale su, Allah ya ce zan kama su. Ba dai sun ƙaryata gaskiya ba, ƙyale su. To bari ma faɗa a gaya maka farkon wanda aka fara aikowa bayan Annabi Adamu alaihi salam, akwai Annabi Nuhu. Mai aka ce mar?
كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب.
Kazzabar qablahum qaum Nuhin. Kafin shakiyan Makka, Annabi Nuhu, Allah ya ce na aiko shi, mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata shi kamar yadda Ƙuraishawa Muhammadu suka ƙaryata ka. Wal Ahzab ko min ba'dihi wa hammar kullu ummatin bi rasulihim. Duk wani annabin da na aiko, al'ummarsa suna ƙoƙarin su hallaka shi. Liyakhudhu wa jadalu bil batili, suna jayayya da gaskiya. Dama ita gaskiya idan ta zo, mafiya yawa manyan gari ne suke fara ƙinta kafin sauran talakawa su bi. Fa akhaztuhum, Allah ya ce sai na kama su. Fa kaifa kana iqab, yaya kamuna ga wanda ya saba min bai dawo gare ni ba. To haka nan Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa, me yake nuna? Na'am.
وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار.
Wa kadhalika haqqar kalimatu rabbika ala alladhina kafaru. Haka nan kalmar Ubangijinka ta tabbata ya Muhammadu wajen waɗanda suka kafirta, annahum ashabun nari, yan wuta ne. Akwai wani bawan Allah, Allah ya saukar da wata sura cewa wallazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Cikin ku akwai kafiri, cikin ku akwai mumini. Sai wani to yanzu mutum ya zama sama mana kawai, tun da riga an rubuta ɗan kafirin ne kai kafiri, ɗan mumini ne ke za ka riga na mumini. Sai aka ce a'a, ai Allah Tabaraka wa Ta'ala yadda ya halicci kowa, in ɗan wutan ne kai ko kana aikin aljanna sai ka bari, in ɗan aljanna ne kai ko kana aikin yan wuta sai ka bari. To ya kamata kawai ka tsaya. Allah ya ce a yi sallah, tsaya ka yi. Allah ya ce a yi azumi, tsaya ka yi. Allah ya ce a yi gaskiya, tsaya ka yi. Allah ya ce kana yi ƙarya, ya haƙura, ka yi haƙuri. To shi na yake ce Allah yake cewa waƙar haka nan haƙƙar kalmatul arabika, kalmar Ubangijinka ta tabbata cewa waɗannan mutane sai sun shiga wuta. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
الذين يحملون الأرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Allazina yahmiluna al'arsha, mala'iku da suka ɗauki al'arshi. Al'arshin ma ai Allah ne ya riƙe ta, domin lokacin da duniya za ta ƙare, dukkanin mala'iku Allah ya karɓi ransu. Duniya gaba ɗaya hatta kiyashi babu, ai Allah ne ya yi shi, da babu shi. Ƙuda, sauro, Allah ya gama da su. Allah mala'ikan mutuwa sai wace Ubangiji ba kowa, ce ɗauko duniyar, ya ɗauke ta kamar ƙwallon bal, ya aje ta inda Allah yake so. Allah ya shimfiɗa sabuwa, shimfiɗa sabuwa wadda a kanta za a yi tashin alƙiyama, kowa ya hallaka. Mala'ikan mutuwa Ce Ubangiji, wa ya rage? Ce Allah, wa ya rage? Allah ce, malaka mutuwa ce, Ubangiji, sai bawon ka raunan na, kuma kai ba za ka mutu ba. Ce kai ma tafi ka mutu. Allah ce, ke duniya, ina sarakunanki, ina masu cin arziki na suna bauta ma wani na? Ai da ba duniyar ma, ba itace, ba ruwan, ba komai. Sun mastawa alal arshi, gadon mulkin ma shi ya kayansa. Saboda haka liman mulkul yawma? Lillahi wahidul qahhar. Allah ke mana gafara. Magana kuma ta kare. In Allah ya so ya tada kiyama ta tashi, in bai so ba me za ka yi mara? Sai ya so. Kuma ta sha'una illa insha Allah. Idan ya so ya tada kiyama, kusa ƙaho, farkon tashi na gaya ma karatun jiya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, annabawa kuma yadda ake ta tsirara, hufatan urratan gurul, tsirara ba mai komai sai wanda Allah ya tufatar da shi. Akwai waɗanda Allah zai musu sutura, Allah ka sa muna cikin su. Kuma ƙasar ta zama yadda take a tsaye haka, fai fai za ku kiyamin yanzuruna, sai ga mutane sun tashi a filin alƙiyama suna sauraron mai Allah zai ce da su. Kar ka dinga ƙaryatawa, ka yadda yadda ka san da mutuwa, to ka yadda akwai kuma tashi, kuma ka yadda akwai hisabi, kuma ka yadda akwai sakamako, ka yi cuta ko an cuce ka, kuma ka yadda akwai siraɗi, kuma ka amince akwai wuta, akwai aljanna, kuma ka amince in ka yi cuta Allah zai saka ma wanda ka cuta, in an cuce ka Allah zai saka maka. Akwai ni'ima a gidan aljanna wanda ya ajiye ta ga waliyansa, akwai wuta ta jahannama da sa'ira da sakara gawa ga waɗanda suka yi ƙememe da Alƙur'ani. Allah ka kiyaye mu. To suna cewa wa mahaulu yusabbihuna, suna tsarkake Allah mala'iku, wa yu'minuna bi, suna ƙara imani da Allah, wa yastaghfiruna lillazina amanu, suna neman gafara ga waɗannan da suka yi imani. Rabbana, ya Ubangijinmu, mulkinka komai naka ya wadaci komai, Allah ka fi kowa sanin komai. Faghfir lillazina tabu, Allah kai gafara ga wanda suka tuba, wattaba'u sabilaka, suka bi tafarkinka na musulunci, waqihim azabar jahim, Allah ka tserar da su azabar wuta. Mu ma Allah ka tserar da mu azabar wuta dan alfarma Annabi Muhammadu. Allah kai mana gafara, Allah ya sa mu shiga da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Salati 10 ga Annabi Muhammad. Na? To guda nawa? To a to wanda ya kawo wani ya kawo wani Alƙur'ani. Dan Allah an kawo Alƙur'ani a dinga budewa ana karantawa, saboda su wanda suka kawo su ma samu ladan karantawar. An kawo guda 10 yanzu, shi wanda ya kawo 10 ya ɗau tukwicin ɗaya. Eh, to ai ya kyauta ai ko? Eh, ya kyauta. Ya ɗau tukwicin. To salati ga Annabi Muhammad. Mutanen Gashashi ne suka kawo. Allah ya jika mutanen gidan, Allah ya musu gafara, Allah ya sada su da rahama. Akwai na gidan Garba Edi, na ga ɗan nasa ya zo, na mana suna nan a cikin waɗanda ake karantawa. Akwai na mutanen Turkish ɗin nan, su ma suna cikin waɗanda ake karantawa. Akwai waɗanda aka sassace, su kuma mun yafe a gaida gida. A to mun yafe mana, ya zaka yi? Kai na yafe. Amma daga yau, yau kar wani kuma ya sake ɗauka gobe. Wancan dai da aka ɗaya biyar mun yafe. Fatihar salatul fatihi. Allah ji gan iyayenmu da kakanninmu, Allah ya sa aljanna makomarsu. Idan mutuwar mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa Annabi ya cece mu. Iyyaka na'budu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. Allah ka isar mana abin da ya damu. Allah ka isar mana duk abin da yake damu mu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. La haula wala quwwata illa billahi bakwai.
Karanta kul huwallahu uku. Iyayenmu da suka rasu, Allah ya gafarta musu, Allah ya rahama kabarinsu. Waɗanda ake kai musu alkhairi cikin wannan wata na Ramadanu, Allah ya kai wa iyayenmu, Allah ya yafe musu, Allah ya yafe musu, Allah ya musu gafara, Allah ya faranta musu don alfarma Annabi Muhammadu. Makaranta musu kul huwallahu uku. Wanda kuma suke da rai, Allah ya raba lafiya. Allahu samadu. Wannan makaranta ma muna roƙon Fatiha, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Qul huwallahu ahadu da Falaki da Nasi. Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Mu ma Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka tsare mana mutuncin mu, Allah ka tsare mana addinin mu, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan jiha tamu, Allah ka yi mata albarka. Shugabannin jihar, Allah ka yi riko da hannunsu. Allah ya haɗa mana kawunan su waje guda yadda za su yi mana aiki kyakkyawa don alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Na Fatiha. Kowa nan yana da buƙata tsakaninsa da Allah. Mu karanta Fatiha ɗaya da Ayatul Kursiyu. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya sa bayan mu ta kyau. Zuri'ar mu Allah ke mata albarka. Mu ma Allah ke mana albarka. Wanda suke taimaka mana a wannan guri, masu haɗa haɗa ga sunan, wanda iyaye suka rasu, Allah ya cikin iyayen nasu, Allah ya gafarta musu. Wanda suke da rai, Allah ya raba lafiya, kuma Allah ya saka mana da alheri ga baki ɗayan mu. Wanda ya kawo sadaka alƙur'anai, Allah ya cikin magabatansa, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Bi sirrin Fatiha. الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم ولا الضالين. فاتحة. ربما الخير.